Fara cece-kuce batun kama Ɗan Bilki Kwamanda, wanda wasu daga cikin matasan jamhuriyar Nijar ke kallon cewa wannan tamkar alhakinsu ne Allah ya kama Ɗan Bilki Kwamandan. Ɗan Bilki Kwamandan dai da yanzu haka rundunar soji ko kuma rundunar DSS ta Najeriya ta yi nasarar cafke shi, wanda kuma tuni wata kotun ma ta ba da umarnin a tasa ƙeyarsa zuwa gidan kurkuku na Kurmawa a jihar Kano ɗin, bayan suka da kuma cin mutuncin gwamnan jihar Kano da kuma injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, da kuma wata fira da ake tunanin fira ce da za ta tayar da tarzoma, wanda ana zargin Ɗan Bilki Kwamandan dai da ƙoƙarin kawo juyin mulki a Najeriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Wasu dai daga cikin matasan jamhuriyar Nijar na ci gaba da nuna murna da farin cikin su, haka ma dai a Najeriya mutane da dama ne 'yan siyasa, musamman ma masu goyon bayan jam'iyyar nan ta NNPP mai kayan marmari, kuma wacce Abba Kabiru Yusuf to yanzu haka ya zama gwamna ƙarƙashin ta, kuma suke murna da halin da Ɗan Bilki Kwamandan ya tsinci kansa. A daren jiya dai ne aka hangi hukumar DSS ko kuma jami'an gidan yari suna ta sakeyar Ɗan Bilki Kwamanda zuwa gidan yarin Kurmawa, bayan da wata kotun ta bada umarnin a ta sakeyarsa zuwa gidan kurkukun sakamakon wani ɓatanci da kuma kalamai da kuma firar da ya yi da gidan rediyo na jihar Kano, wadda firar ake tunanin ta saɓa ba ƙa'idar dokar ƙasa. Kuma ake zargin Ɗan Bilki Kwamandan wannan firar tasa ka iya tayar da tarzoma har ma ta janyo fitina. Wannan shine babban dalilin da yasa DSS ɗin suka gayyaci Ɗan Bilki Kwamanda, kuma daga bisani aka wuce da shi kotu. Bayan kai Ɗan Bilki Kwamanda kotun jihar Kano dai ne bata wata wata yanke masa hukuncin zuwa gidan yari, wanda a yanzu haka dai Ɗan Bilki Kwamandan an tafi da shi gidan yarin Kurmawa da ke jihar Kano. Wannan dai kaɗan ne daga cikin ayyukan da Ɗan Bilki Kwamandan ke kitsawa, musamman ma na fira da kuma wato a kalaman ƙazafi, wanda jamhuriyar Nijar ɗin na ɗaya daga cikin wuraren da yake taɓa ta fuskar sukar mulkin soji da kuma wato yin kalamai marasa daɗi ga sojojin Nijar ɗin. Wasu ma 'yan Nijar ɗin na kallon cewa tamkar alhakinsu ne.